Jama'a masu sauraron mu a cikin filin Afirka Mu Farka, muna muku barka da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin namu na wannan mako. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, mune muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, a yau dai muna 10 ga watan Rabi'u Awwal, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1448, wacce ta yi daidai da 23 ga watan Ogusta shekara ta 2026. Kamar yadda muka saba dai, a duk mako makon ranar Lahadi mukan kawo muku wannan shiri tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, bugu da ƙari babban mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa, Alhaji Bubakar Musa Garba kenan daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen AES, kai har ma da ƙasashen Afirka rankwatakwab baki ɗaya sun fita daga cikin halin rashin 'yanci daga hannun Turawan mulkin mallaka. Wannan ta sa har kullum ba dare ba rana yake ci gaba da gwagwarmaya domin ƙasarsa da ma ƙasashen Afirka. Masu sauraro, filin Afirka Mu Farka dai, kamar yadda muka sani, fili ne dai na fashin bakin siyasa kama daga ƙasashen AES har ƙasashen Afirka da ma ƙasashen ƙetare. Duk da ya ƙoƙarin Alhaji Bubakar na ganin shugabanni da kuma 'yan ƙasa mun farka domin gujewa sharrin Turawan mulkin mallaka. To a yau da Alhaji Bubakar ya sukwane filin da fashin baki na musamman kan halin da ake ciki, inda ya fara da batun ƙalubalen da ke fuskantar ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya daga hannun Turawan mulkin mallaka, tare da fashin baki kan irin salon da Turawan mulkin mallakan suka biyo don bautar da ƙasashen Afirka, yanda ƙasar Faransa ta talautar da ƙasashen da ta raina irin su Nijar, Mali, Burkina. Za ku ji fashin baƙin irin halin da ake ciki tare da batun irin bambanci tsakanin rainon ƙasar Ingila da kuma ƙasar Faransa, wanda a yanzu haka dai ƙasar Faransa ta sha alwashi sai ta dawo da ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina a ƙarƙashin ikonta, musamman ma Jamhuriyar Nijar, sakamakon irin uranium ɗin da Jamhuriyar Nijar ɗin take da shi. Mobilisation générale dai don kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar mu ta Nijar da AES, kamar yadda muka sani, an ƙaddamar da shi. Shiri ne dai da ke ci gaba da tafiya. Za ku ji mahimmancin wannan tafiyar tare da Alhaji Bubakar. Akwai batun alaƙar Mali da ƙasar Algeria, yadda take ci gaba yayin da ƙasar Algeria ta gayyaci Prime Minister na ƙasar Malin. Jama'a, sai ku biyo El Abubakar domin jin fashin baƙin da yake ɗauke da shi. Haka zalika za ku ji irin ci gaba da aka samu a Jamhuriyar Nijar tun zuwan CNSP ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdulrahman Tchiani zuwa yanzu. Haka zalika za ku ji bambancin mulkin 'yan demokuraɗiyya su Bazoum kenan da gwamnatin CNSP. Shin ya abin yake? Sai ku biyo mu tare da muhimmancin communication, sadarwa kenan da yaren ƙasa, tare da batun yadda 'yan demokuraɗiyya da ƙasar Faransa suka kama Baba Tanja, suka yi mai juyin mulki, suka kawo ƙarshen mulkinsa a Jamhuriyar Nijar. Fashin baƙin siyasar AES daga bakin Alhaji Bubakar Musa Garba da ƙasar Amurka. Masu sauraro, sai ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla domin jin cikakken shirin. Fatan mu da yar kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Da wannan dai zan ce ai sauraro lafiya. Alhaji Bubakar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV. Ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalu Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutuwa muka fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To a yau muna rana ta 10 na Rabiul Awwal, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda shine daidai da 23 na Ut ko August 2026. Muna bisa kan hili na Afirka Mu Farka, wanda muke kawo muku shi kowace Lahadi in Allah ya sa muna cikin masu rai. Hilin Afirka Mu Farka hili ne na fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To Malam Kabiru, barka da gabatarwa, da duka al'umma na duniya waɗanda suke jin yaren Hausa, waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan waɗannan kafafe da na zana. Muna gaida kowa, muna ma kowa gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma Allah saka ma 'yan uwa na faɗin duniya baki gaba ɗaya da alkhairi a game da addu'o'i da kuke mumu a kowane lokaci. Muna gani, wata ran in muka samu dama muna karanta commentaire yanda ake mu addu'o'i. Duk wanda suke mu addu'o'i na alkhairi kuma Allah ya saka muku fiye da haka nan. To insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba, za a shiga cikin fashin baki gadan-gadan. Za a yi fashin baki abin da ya shahi al'amuran da suke faruwa a duniya ko a Afirka. To za a fara taɓa da Afirka a game da wannan sabon mulkin mallaka da su Turawa suka rantse suka ce sai sun dawo sun ƙara mallakar ƙasashenmu na Afirka, musamman waɗannan ƙasashe guda uku na AES, shine Niger, Burkina da Mali, wanda aka samu zaratan shugabanni guda uku suka tashi suka ce za su nemi incin kansu na ainihi. Kamar yadda kuka sani, wancan independence da aka ba mu can baya ba wai independence ba ne, sakin talala ne aka mumu. A yanzu ne muke nema mu samu incin kai na ainihi. To amma Turawa sun ce su kuma ai wannan Afirka ita ce gidauniyarsu, ita ce rumbunsu na arziki, don haka ba za ta sabu ba. Wannan ƙasashe da suka ce suna yunkurin he sun samu incin kai, suka ce ta ga kowace hanya za su yi ƙoƙari su ga sun zo wannan al'amari su ga bai faru ba. To amma wannan karan fa wa'annan ƙasashe guda uku namu na AES sun sha alwashin insha Allahu daga yau sai yau. To a wannan kwanaki akwai wani bayani na ɗan Faransa da ya ta yawo, wanda yake cewa ya za a yi a kori sojojinsu daga Nijar? Nijar ita ce daman wannan kinsu ta ƙarshe inda suke satar uranium, saboda wannan uranium kin da shi ne horon shi take tada kamfanin nukanta da lantarki da take ba da wuta. Kuma a cikin wannan uranium kin da take sata na Nijar, tun da satar shi ne take yi, a cikin shi ne take sai da ma Union Européenne, haɗaka ta ƙasashen Turawa, ko Amerika. To tun da aka yi juyin mulki na 26, Général d'armée Abdulrahman Tchiani ya ce daga yau sai yau, ta ƙare, satar arzikin Nijar ya ƙare, bauta ta ƙare, don haka mun ɗauki tafarki na neman incin kanmu. Kuma daman mun sani duk ƙasar da ta ce za ta nemi incin kai, to dole sai ta tashi tsaye tsayin daka, saboda su Turawan nan hal a yanzu suna kallon ɗan Afirka wani kamar rabin mutum, ba sa ɗaukan shi cikakke, saboda sun mulkin mallaka. Kuma da suka zo mulkin mallaka, sun zo da 'yan uwanmu ne baƙaƙe suka sa gaba, suka kashe baƙaƙen. Turawan su ne za su zo su kama kamman da saura, kamar a yau yanda ake yin wannan ta'addanci a cikin Sahel. To wannan wanda suka kawo 'yan ta'addar wannan, daman a can baya lokacin da aka zo yin mulkin mallaka sun tsara sojoji baƙaƙe a ƙasar Senegal. To shi yasa ake ce musu les tirailleurs sénégalais. Kun san mulkin mallaka ya shigo Afirka da waɗansu ababe da ake ce ma the 3M ko 3M. Wannan 3M kin ko 3M su ne militaire, M ta farko, M ta biyu shine marchand, M ta uku ita ce missionnaire, wanda suka zo da sunan mission na mashau ko na Christianity. To haka suka shigo da shi harka colonisation. To a yau ma irin wani salo ne suke yi, wancan salon dai da suka zo suka yi amfani da 'yan Afirka wajen kashe 'yan uwansu 'yan Afirka. To yanzu wannan Akwai dama wani general a can baya na Faranshi wanda ake ce ma General Lecointre. General Lecointre ya ce nan da shekara 10 ko sama da haka sai sun dawo Afirka, in ma da ƙarhin soji ne sai sun dawo sun sake ma 'yan Afirka mulkin mallaka. A wannan kwanaki akwai wani ɗan Faransa da suka yi wani tantamnawa wanda ya yi yawo a yanar gizo na cewa babu yadda za a yi a kore su daga ƙasashen AES, dole sai sun dawo saboda sun dogara da uranium kin Niger, da shi ne uranium kin Niger suke ba da wannan energy a ƙasarsu ta Faranshi, kuma da shi ne duka lantarki da kamfaninnikansu suke tashi su yi aiki, ko gashi da suna nuclear plant kinsu, centrale nucléaire, yawanci da su ne da uranium ne yake aiki. To tun da aka yi juyin mulki a Niger, to wannan matatsar ta tsaya, yanda suke samun wannan uranium kin na Niger a banza su zo su kwashe shi su tahi. To tun da aka yi juyin mulki, Général d'armée Abdulrahman Tiani ya ce ba za ta sabu ba, daga yau sai yau ta ƙare, kuma aka kori sojojin Faranshi. To shine duka yanzu 'yan Faransan suka ce to duk yanda za a yi mu kuma sai mun zo mun ka hargitsi a cikin wannan tsari na tahiya na AES. Saboda mi? Saboda ganin su in AES ta yi réussir kenan, ƙasashe da yawa za su bijire ma Faranshi. Shi yasa yanzu Faranshi ta bazo 'yan ta'adda a cikin yankin nan na Sahel, ta bazo 'yan ta'adda kamar yanda a can da suka shigo tsarin mulkin mallaka aka taho da waɗannan mahalba da ake ce ma tirailleurs sénégalais. To mu ya za mu? To dole ne kenan 'yan Afirka sai mun tashi tsayin daka, mu san da yaƙi iya gabanmu. Kamar yadda nake ce muku, yaƙin nan ba a ma fara shi ba. Yanzu a shekaran jiya mun ga wannan Alassane Ouattara da shi da wannan Diomaye Faye kin, president kin Senegal, sun tahi. Macron ya kira su da gaggawa, tunda Macron daga ya kira da gudu suke tahiya, tunda shi wannan uban gidansu ne. Sun tahi Faranshi, kuma duk abin da zaka ga sun tahin wannan, za a ɗora su ne bisa kan wani abu na makirci wanda dan su zo su cutar da waɗannan ƙasashe na AES. Kwangilar da aka ba su ne kenan. Ai kun gani abin da ya faru a Senegal lokacin da aka yi élection kin Senegal, mutane suka ce voilà le modèle d'une démocratie réussie, wane ne kaza kaza, ai ga wani tsari na demokradiyya a Senegal ake démocratie. To in ka ɗauka a ƙasashen Afirka renon Faranshi, babu ƙasashe, in na ce ƙasashe ba 'yan ƙasar ba, ku gane, a kowane lokaci in na ce ƙasa, 'yan ƙasar ko magabatan aƙidar da aka ɗora magabatan ƙasar. To wannan shine Senegal tana cikin, da ita da Cote d'Ivoire, ƙasashe munafukai a cikin Afirka waɗanda suke su ne karnan farauta na Faranshi na farko, manyan karnan farautar faraushi wannan Faranshi a Afirka ta Yamma su ne Senegal da Cote d'Ivoire. Kuma a tsarin buga kuɗin sefa ma, ai saboda shi ne suka yi Central Bank na yawo wannan a Dakar, saboda su ɗan ba su wani ɗan abu abin lasa da su da Cote d'Ivoire su ne suke tahiyar da al'amura na sefa a nan cikin Afirka. Wadda sefal tana cikin ababen da ta gurhwanan ma da ƙasashen, saboda menene? Sefa ba inda za ka je ka kashe ta, ba za ka tayi horon shi ba ka ba da sefa takardar na amsa. Kuma duk kuma wani abu da za mu yi na cinikayya, in a dala ne za mu yi, in a yuan ne za mu yi, in a kowane kuɗi ne za mu yi, to sai ya bi ta ga banki na Faranshi a lokacin nan a canza, mu a ba mu sefa, su kuma sai su riƙe amfanin, ko dalas kin ce za su riƙe, ko wannan kin ne, euro kin ne, in ma me za su riƙe su riƙe, kuma a ce kaso 50 za a ba mu. To haka ne muke tsawon shekara kusan 66. To ya za mu ci gaba? Ya za mu samu tattalin arzikin mai ci gaba? Duka wannan wani tsari ne wanda suka yi don kaɗan Afirka, musamman wanda Faranshi ta musu reno, saɓanin waɗanda Ingila ta ma reno. Ya aka yi wa ƙasashen wanda Ingila ta musu reno tattalin arzikin su ya haɓaka? Saboda Ingila ba ta yi ba irin wannan tsari na Faranshi na ta je ta buga musu kuɗi. Najeriya can da baya, lokacin kafin a ba su da aka ba su independence, suna aiki da pound, kuɗi na Ingila. Amma daga baya lokacin da General Yakubu Gowon ya zo iko, Yakubu Gowon ya huta daga ƙarƙashin pound, suka bugo naira, ya sa Obafemi Awolowo ya je, tun da shi economist ne, ya karanta tattalin arziki, sai ya je ƙirƙiro wannan naira da ake cewa naira ba kuɗi ba sai an canza naira. Duk da irin ba ta da ƙarfi, amma Najeriya tana cikin giant in abin da ya shafi tattalin arziki a ƙasashen Afirka, saboda kuɗin kansu ne, su suke buga kuɗinsu, central bank kinsu gare su. Haka Ghana, cedi baya da ƙarfi, amma Ghana tattalin arzikin ta ya ƙasashe duka waɗanda suke renon Faranshi. Faranshi kun gani kaskace kaskace Faranshi. To shi yasa Faranshi ta ce babu yanda za a yi, duk yanda za ta yi, hanyar da za ta yi, sai ta kawo hargitsi a cikin ƙasashenmu na AES. Shi yasa yanzu waɗannan shugabanni a kowane lokaci Faranshi tana nan tana kiransu, tana sa musu makirci iri-iri inda za su je waɗannan shugabanni kamar irin su Talon, kamar irin su wancan Ouattara, don su ba 'yan ta'adda mafaka, ko daga ƙasashensu ne za a biya da kuɗin da za a ba 'yan ta'adda. Kamar yadda a wancan hutowa da shugaban ƙasa mai girma mai daraja Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya yi a bisa kan interview kin da aka mishi sakamakon juyowar shekara ta uku na hawa karagal mulki, aka ce akwai wani jirgi da ya zo da kuɗaɗe, sanduki na kuɗaɗe wanda za a kai ma 'yan ta'adda. Duka shugaban ƙasa ya huddo ya gaya mu ga tsare-tsaren da suke, saboda mu tashi mu farka daga barci. Kuma duk a lokacin da shugaban ƙasa zai huto ya wani bayani, to mutane su rubuta su ajiye wannan abin, sai sun gan shi ya ji ya zo. So nawa? Ai babu adadi. To don haka kenan mu tashi 'yan Afirka, mu kama jikinmu, mu farka. Afirka, mu farka a game da guguwa da take tunkaro mu, kamar yadda Ibrahim Traore shi ma ya ce hiver noir kin nan shine baƙin hunturu da yake fuskantar 'yan Afirka, amma suna barci. To wannan Turawa, musamman Faranshi da ba ta da wani abu na jari sai waɗannan ƙasashe da ta mallaka. Ko a wannan gata da suna United Nation, Faranshi me yasa aka bata veto? Saboda waɗannan ƙasashe da ta mallaka ne, ba dan wai ita ta wani abu ba. Yaƙin duniya ma Hitler kashi ya ba su, Germany ta zo ta musu colonization, kuma Germany ita ma ta musu irin wannan kuɗi na sefa, suke bauta ma Germany. To bayan sun huta yaƙin duniya na biyu, Germany ta faɗi, Rasha ta kada da Amurka sun kada Germany a lokacin da Gaulle da ya zo, a lokacin da suka fita daga tsarin wannan na irin yanda Germany ta musu suma shigen irin sefa. To shine he suka ɗauki wannan tsari, suka ce su ma ƙasashen da suka mallaka bari su musu shi. To shi yasa ka gani ƙasashen da Faranshi ta rena ba su da tattalin arziki, tattalin arzikinsu yake da rauni, saboda Faranshi komin su ta tatse ta sace kuɗin su ma sai ya bi ta gabankin Faranshi. To ina ƙasashe za su ci gaba? To wannan duka shine irin aibi da Faranshi ta mumu, aibi da mulkin mallaka ya ma ƙasashenmu. To yanzu a wannan tsare-tsare da suke da waɗannan shugabanni da suke aiki da su don su tarwatsa 'yan uwansu na Afirka. In ka ɗauka yanzu wannan su Benin, Talon tun da yake bisa kan wannan a can ya ba da mafaka ga sojojin horon shi don a kama Nijar matsala. To kuma yanzu wannan wanda yake kin Benin, Wadagni, in na faɗi sunan daga da nashi daidai. To wannan yaron Talon ne, minista kinshi ne na tattalin arziki. Kuma kamar tsarin yadda horon shi take, babu yadda za a yi su bar wannan mutumin salim alim a ce ya ci zaɓe ba a kawo mishi ba cikas, kuma hallo muddin in ba tare da horon shi ba yake. To kun gani yanzu ga wannan president na Chad wanda gashi nan ya sai ya kwan gaba ya yi kwan baya, ya rasa inda zai tafi, saboda horon shi déjà irin abin da ta kwakwalen da suka wanke ma da yawa daga cikin shugabannin nan, duk wanda yake gani in bayya tare da horon shi, to mulkin shi iya da barazana, iya da barazana, mulkin shi iya cikin barazana. Shi yasa shi wannan Kaka Debi hal horon shi ta zarge shi da cewa wai ko ya sace kuɗin ƙasar shi, ya ji ya sayi kaza, ya sayi kaya, ya sayi kaza a horon shi lokacin da suka samu matsala da shi da horon shi. Kuma daga baya horon shi ta komo dai ta ga tana da buƙatar shi, Saboda mi? Saboda yanda za su yi su gani an cutar da Nijar shi ma ta ga wancan fannin. To wannan ababe ne waɗanda 'yan Afirka horon shi tun mulkin mallaka da ta yi. To wannan abin iya cikin kwakwalwar 'yan Afirka da yawa, shugabannin Afirka da sun rasa ina ne mahuta za su yi su huta. Sun rasa yadda za su yi. To kuma a kowane lokaci sai a yi amfani da ɗan uwanka dan shi ne zai zo ka maka matsalar. Kamar alaƙa yanzu ta shugaban ƙasar Najeriya Tinubu da shi da Macron. To ina ma wani horon shi, ina Najeriya? Horon shi ba ya taɓa ma Najeriya mulkin mallaka. To amma saboda makircin horon shi, sun san hanyar da za a iya cutar da Niger ita ce ta ga Benin ko ta ga gata da suna Nigeria. To duka waɗannan suke tsare-tsaren waɗannan. Daga wancan ɓangare a zo ɓangaren Benin a turo waɗancan 'yan ta'adda, daga ɓangaren Najeriya da boda ta Benin da Najeriya a turo 'yan Lakurawa, ko Lakurawa a turo su daga can boda ta wajen Sokoto, ta wajen Maraɗi, ta ina ne. To haka ne duka suke nan suke ta yin irin waɗannan ababe. Suke irin waɗannan ababe don su ƙara gurɓanar da tattalin arziki na ƙasashen waɗannan. Hali ya kai a yanda suke so a ce 'yan ƙasa su ce mun gaji. To a yanzu ƙasashen AES ko da dussa za su riƙa ci, sun kwammace su ci dussa da su koma ƙalƙashin mulkin mallaka. Saboda waɗannan shugabanni guda uku sun waye musu kai. 'Yan ƙasa da yawa waɗanda a can da kansu bai waye ba a game da menene incin kai, to diya sun waye yanzu. To don haka su waɗannan kenan horon shi tunda ta faɗi, tunda kuna jin janarorinsu suna faɗi, ofisoshinsu na soji suna faɗi. Yanzu a shekaran jiya wannan bawan Allah wannan na wannan arne za a ce na horon shi da ya fito ya ce ai an kori sojojinsu daga Nijar, Nijar ita ce wannan kinsu na ƙarshe, ba yanda za a yi, dole he sun dawo sun kawo hargitsi. Ya ce ya kake so mi uranium kin wani Nijar ya za mu yi da shi? Saboda uranium kin wannan, duk wannan abin da ake mun yawanci saboda uranium ne, saboda shi ne wanda yake da wahalar samu. In dan man fetur ne sa iya samun shi a wani guri, amma uranium to shi ne mai wahala. Kuma yanzu yaƙi ne ake na energy, guerre énergétique ce ake yi sakamakon wannan yaƙi na Iran da ita da Amurka da Isra'ila. Wannan Strait of Hormuz kin wannan ko Détroit de Hormuz da aka rihe ya kawo karamci na energy a duniya, ya sa mai fetur ya hau a duniya. Kuna gani yanzu ko a ko ina a duniya man fetur ya hau banda Nijar. Ko ina in ka ɗauka yanzu a nan Amurka muna ɗanɗana kuɗal mu, muna ɗanɗana kuɗal mu saboda wannan mahaukacin na nan ƙasar Donald Trump da ya je ya kai ma Iran hari. Kuma lokacin da ya kai hari nan mutane suka ce a zai gama da Iran sosan duzar. Na ce wannan Iran ita ce kabarin Donald Trump. Iran ita za ta ka ƙarshen Amurka ba Rasha ba. Ku tsaya ku gani. Wannan dogon yaƙi ne ba ƙariya ba zai. Trump lokacin da aka zaɓe shi ya ce kwana 3 ya ce zai tsaye da yaƙin Ukraine da Rasha. Na ce ƙarya ke. In kana neman ƙaton makareci a duniya ka zo saman Trump ka ƙare. Donald Trump, he is a psychological liar. Makareci ne na fitar hankali. A nan sananne ne. Don haka kenan 'yan Afirka mu tashi. Mu tashi da kanmu a game da wannan guguwa da take tunkaro mu. A wannan sabon mulkin mallaka da turan wannan gashi da suna turan mulkin mallaka suke nema su zo su mu. To 'yan Afirka amma har yanzu diya suna barci, ba su gane ba ina ne ake so a kai mu. Wannan yaƙi ne suke nan suke mumu. Yaƙi kuma wanda kamar irin yaƙin sunkuru, wanda ba su ba ne za su fito gaba da gaba kamar yadda shugaban ƙasa ce. Inda su ne za su fito gaba da gaba, a'a, za su tsara ne mutane kuma 'yan Afirkan za a sa gaba su kashe junansu. Wani abu sai baƙin mutum. Matsalar baƙi shine baƙi. To dole sai mun tashi mun yi aiki saboda makircin da ake na ake ƙulla mu a ban ƙasa. To za mu bar wannan fagagi wanda a kowane lokaci dole ne sai mun ci gaba da nanata ma 'yan ƙasashenmu musamman da AES, da dole ne sai mun haikan mun yi tsayin daka. Mun san waɗannan abokan adawa da muka taɓo ba mutane ba ne waɗanda suke da mantuwa, kuma ba mutane ba ne waɗanda su suke da gaugawa. To mu 'yan Afirka gauga gare mu. Waɗansu suna tsammani za a iya revolution a shekara 5 ko shekara 10. Ku diba ku ga Iran yau suna cikin shekara ta kusan 47 na revolution kinsu, amma har yanzu Amurka bata bar su ba.
Kuke tsammani Horanshi za ta bar mu a shekara 5, za ta bar mu a shekara 10? Sai inda muka kai muka yi ƙarfi sosai, lokacin da za su sha kashi sosai, suka ga ba ci ba sarki sai Allah, to a lokacin Horanshi za ta yi saranda. Amma hali yanzu suna nan suna ƙulla makirci iri-iri a ban ƙasa. Don haka mu tashi haikan, mu tashi 'yan Afirka, mu tashi 'yan AES, kuma shugabanni na Afirka waɗanda ake amfani da su, in masu shiryuwa ne Allah sa su gane, in ba masu shiryuwa ba ne Allah shi ya san yadda zai yi da su. Muna ta addu'a Allah ya ɗora mu saman waɗannan abokan adawa, Allah ya ba mu galaba saman su. To don haka zan dawo magana a game da wannan gayyata da Algeria ta ma Prime Minister na ƙasar Mali, Abdullahi Maiga. To kun gani yanda a can baya kiraye-kirayen da muka yi ta yi na fashin baki da ne a game da mahimmancin shi zuwan shugaban ƙasa Général d'Armée Abdulrahman Tchiani Algeria zai taimaka a samu wata kafa ta diplomasiya, wadda wannan kafar ta diplomasiya ita za ta ba da dama a samu a sasanta Mali da ita da Algeria. A yau me yake faruwa? Bayan Général d'Armée Abdulrahman Tchiani ya yi balaguro ya tafi Algeria, me ya faru bayan 'yan watanni? Kuna gani dai a yanzu abubuwan da suke faruwa. Yanzu gashi Mali da ita da Algeria an shirya. Me ya daɗi? A lokacin da muka tashi muka yi wannan magana, mutane ta suka yi, a gashi to tunda Mali suna faɗa da Algeria, mu baya yiwuwa mu je mu shirya da Algeria. Nace musu a'a, ba haka ba ne siyasa take tafiya. Siyasa kullum ba za a taɓa ba cewa za a kasance wai me ake cewa 'yan adawa na hal abada. Rasha da ita da Amurka suna faɗa, amma duk da wannan ana buɗe hanya ta diplomasiya. Putin ya tashi ya zo Amurka ya gamu da Trump, ana cikin yaƙin, bai hana ba aka ci gaba da yaƙin, ana neman kuma mahuta. Haka Amurka tana kai ma Iran hari, amma kuma ana cewa aje kuma teburin na negotiation na je na diplomasiya. To amma baƙaƙe su nasu ba haka nan ba ne, kuma bisa ɗaukan darasi kamar irin siyasar yadda ta duniya ko su Turawan suke siyasa tsakaninsu da juna. Ana yin juyin mulki a Niger, Patrice Talon da Tinubu suka ce a rihe ma Niger boda, babu kasuwanci, babu komai, aka tsaida. Rasha da ita da Ukraine suna faɗa, amma akwai kasuwanci tsakaninsu, akwai abin da yake huciya na kasuwanci, ba a tsaida shi ba. Amma mu baƙaƙe, saboda namu komi namu ya sha bambam da na kowa, shi yasa nasaru suke ɗaukan mu kamar dabbobi. Talon ya tashi ya ce a rihe boda, aka rihe. Tinubu ya tashi ya ce a rihe boda, a cire mu wuta, aka cire. Babu irin sanction da ba a samu ba, babu irin takunkumin da ba a samu ba Niger. Inda suna da damar da za su samu takunkumi na kalmu shaƙi iska ma da sun yi, saboda kawai horon shi in ta ce musu ku riƙe ma Niger iska dan a yi asphyxia kinsu su mutu, to za su yi. Babu irin gararin da ba mu shiga ba, amma 'yan Nijar suka jajirce. Ina jinjina ma 'yan Nijar, suka yi tsayin daka, suka ce oho dai, muna tare da CNSP, muna tare da shugaban ƙasa Général d'Armée Abdulrahman Tchiani, kuma hal yanzu muna nan. Kuma wannan kin bai hana ba Nijar a yau a cikin waɗannan shekaru guda 3, yau ga mu nan muna kusan atteindre kin autosuffisance alimentaire. Da kafin a yi juyin mulki shinkafa tana wajen kusan jika 20, jika 22 buhun shinkafa, amma a yanzu akwai kasuwanni ga sunan ana yawo a cikin Nijar, akwai inda ake sayar da shinkafa buhu jika 8, jika 8 a shekara 3 kacal. Ina wa'ancan 'yan siyasa da suka yi shekara wajen 35 kullum suna bara, 'yan demokradiyya, kullum suna ce a ba su, a ba su, irin su Bazoum, a dukansu wayanda suka yi 'yan siyasan nan suka ce a ya za a yi salary kin kuma Union European take baku, European Union take ba mu salary 'yan Niger. Suka ce daban kuma da aka gina muku waye ya ce kuma za ku zo ku ce wai souveraineté, souveraineté. To su wayannan wayanda aka hambare ba su da wai wani aƙidal ma na su nemi incin kansu, su nemi wai su samu mutuncin kansu da kima, ba su da ita a ajandar su ma babu. Ba kun ga bayani ba na wani tsohon gashi da suna minista na defense, defense minister zamanin 'yan tarayya, zamanin Mahamadou Issoufou, wa ake ce mishi, Kalla Ankourao ko Kalla wannan, Kalla Mutari. Ya huto ana mishi tambaya a game da tsaro, ya ce a wannan matsala ta tsaro ba za a iya ba maganin ta nan da shekara 15. To shi wannan ya yi saranda ma kwata-kwata, 'yan ta'adda su zo su yi ta kashe mu. To wannan su ne magabata? Dan Allah, wannan za su shugabanci ƙasa wanda su babu ruwansu kenan a kashe 'yan ƙasar su, abin da za su samu su sa aljihunsu shi ne yake gabansu. To wannan su ne magabata? Wata ƙasa da za ta yi cara da irin wayannan mutanen, ƙasa za ta yi cara da irin wannan ƙasar, irin Rasha ta yi cara da haka, Cuba ta yi cara da haka, Iran ta yi cara. Waɗannan magabatan waɗanda ba abin da suka sani sai abin da za su samu da 'ya'yansu da matansu, su shiga wai menene wani mota da wai haraiban wane ne a yi gida, shine abin da kawai shine ambition kin, shine abin da suka sa gaba, ba ruwansu da al'ummarsu. Wayannan za su kawo muku souveraineté a Niger? To kuma za ku zamana ne kuna bayu? To wannan haka ya faɗi wannan minista kin na defense ko? Ai akwai video kin, ya ce harkar wannan ta tsaro wani abu ne wanda ba za a iya ba maganin shi. Bazoum haka ya faɗi, ya ce wayannan 'yan ta'addan sun hi ƙarfin mu, makamman da gare su ba mu da shi, sai mu yi kawai kwance su yi ta kashe mu. Haka ya faɗi ko ba haka ba? To kun gani, to wayannan kwakwalansu ne haka, ya za su yi su fita daga cikin tsarin wannan na kwalluwarsu an mallake ta ne, kwalluwarsu a hannun Horanshi take, abin da aka ba su na aƙida ne an ɗora su a samanta. To kake tsammani wa'annan a ce a wai a Bazoum ya ce wai alaƙa da ta yi saura tsakaninmu da Horanshi shi kenan yanzu za a yanke ta, ita ce sefa kaza kaza, ya isa? Ai bai isa ba. To gashi wanda suke cewa daban su ma Union Europe, wannan Union European take musu salary, Union European Horanshi take musu. Yace dan haka kuma uranium ke wannan laka ma ta hishi. Yace su zo su ɗauka, ya ce wannan albasa ta galma ma ta hi. To wayannan kuke tsammani ƙasa wai ta samu dignité kinta da irin wayannan leader kin wayannan? To Allah ka samu dace. To dan haka, haka Horanshi suke so su samu shugabanni wanda suke dolaye, wanda za su juya su. To haka ne ai Tanja ya ce in kana gwani, in ka gamu da banzaye sai su maida ka banza. Baba Tanja, Allah ji karan shi, wanda mu shine aqidar mu. Lokacin da aka yi tazarce, ina cikin gaban tazarce a nan Amurka. Mu muka yi taron gaggawa muka ce wannan al'amari na tazarce a huto a kama ma Tanja ya ida wannan projet kin na barrage de Kandadji. Aka zo a ce a je a yi référendum, sun sani 'yan siyasar kada su zai yi, saboda 'yan ƙasa suna son Tanja. Saboda kuma me? Da yaren da suke ji yake musu magana. Tanja da me yake musu magana? Dogon turanci Tanja yake zawa musu? C'est-à-dire communication kin shi tana passer da Hausa yake yi, ba an dogon français Tanja zai zo ya ta yi ba ko a zo a yi ta wani, a'a, zai zo ya musu kwado-kwado da abin da suke ji. Ya ce to ku mutanen Diffa, mun ba ku amana na shi wannan mai, ku sa ido. Duk wanda ba mu ba muka turo ku gan shi, ku gaya mu dan kai ya zo bata mu abu. Ko ba haka ba? Baba Tanja ce, Allah ji karan shi, ya ce daga kun ga masu kankanin ido, ce to wannan su ne muka kayan su yi aiki, su ne 'yan Cana. Ya ce amma in ba su ba, duk wanda kuka iya kewaye a gurin wannan, to ku faɗa mu, mu ɗauki mataki. To kaga jagoranci. Babu wani dogon wani kwana-kwana ko a zo a maka wani dogon turanci, a zo a maka wani shiga, a'a, aiki kawai Tanja ya shiga gadan-gadan ake yi. Wanda Adarawa 'yan Tawa sun sani yanda yau in kaga Adara suna da hazaƙa wajen aiki, iya cikin tarbiyyar da Tanja ya ba su lokacin da ya zama préfet a Tawa. Da suna ganin tsananin shi, aikin gandari a Konni, masu bara a wancan lokaci ko masu neman su kawo wani lalata, Tanja in ya sa aka kama su, gandarin Konni ake kai su a can aje su gyara gandarin kuma a sa su su yi noma. To Tanja da wayannan Turawa suka ga ya ɗauki tafarki na neman incin kai na ainihi, sai suka sa aka ji mishi juyin mulki. Shine da kanshi, Allah ji karan shi, Tanja ya ce ai yanzu gashi nan tunda na ce a ba mu arzikinmu daga yau sai yau, ya ce yanzu suna can suna ta kame kame, a je can a je a yi kuskus, ya kamata in an san yadda aka yi aka samu aka murgiɗe wuyan shi Baba Tanja, a murgiɗe wuyan shi. Allah ji karan shi. Haka Baba Tanja hudi ko sai da suka murgiɗe wuyan shi suka mishi juyin mulki. Ƙasar mu tana bisa kan tafarki mai kyau, wanda ga man fetur an samu, ga barrage de Kandadji an samu kuɗi, ana so a je a yi barrage de Kandadji. 'Yan siyasa Horanshi ta zo ta gansu, aka je aka tsara juyin mulki, aka ma Tanja juyin mulki.
Ya ce muna cikin wannan tsari, an tara kuɗi za a yi, ya ce kawai sai gashi kadara ta abko a gare mu, ya ce aka mu kamu, soja suka mu kamu. Ya ce shikenan, tunda sun mu kamu shikenan. Ya yi haƙuri ya koma gehe, ya koma ya rayuwar shi cikin mutunci har Allah ya karɓi ran shi. Wanda a kowace rana in aka tashi a Nijar mutane suna sa mishi albarka. To kai bakka fatan haka nan, menene ka ci riba a duniya wanda bayan rayuwarka ba za a ma tuna ka ba a maka addu'a? Me za ka samu a cikin ta duniyar? Duk abin da ka mallaka na duniya ba abin da za a kai ka da shi kabari, za ka tafi ka bar shi a nan gidan duniya. To wa'ancan 'yan demokradiyya ba a iya revolution da su. Wa'ancan dai wa'anda aka hambare, kun ji maganganun minista kinsu na defense minister ne fa ya fito yake faɗi ma journalist, ana tambayar shi yaya harkar tsaro, wai shine kuma ya kamata wai minista ne wai wanda ya kamata ya kare wai rayuwar 'yan Nijar. Ya ce a'a, wannan harkar tsaro za ku yi ta mutuwa, zai iya ɗaukan shekara 15, 20 ma ku yi ta mutuwa kawai, shikenan ba damuwa. To wannan leader ne gashi. To Allah mun gode maka a yau da ka kawo mu Général d'armée Abdurrahman Tchiani, kuma Allah maɗaukakin sarki ka ƙara ƙarfafa shi. Kuma 'yan ƙasa sun gane ina aka dosa, 'yan ƙasa sun gane ina aka dosa, kuma 'yan ƙasa suna nan tsayin daka suna bayan wannan gwamnati ta CNSP, kuma 'yan ƙasan AES sun san abubuwan da yake fuskantar mu. To wannan sulhu da aka yi tsakanin Mali da ita da Algeria abu ne mai kyau, abu ne wanda daman shi muka hango, muka ce muku in shugaban ƙasa ya tafi Algeria za a tantamna a game da matsalar Alger da Mali sai a gyara. Waɗansu suna cewa a Rasha ce, Rasha za ta iya, amma Rasha ba za ta shiga ba cikin irin ababen wannan dumu-dumu kamar yadda mu 'yan ƙasashen na AES za mu yi médiation kamar Niger da Burkina. Su ne suka yi wannan abun, ƙoƙarin da aka yi a zo ɓangaren Mali da Algeria su zo su zamana a bisa kan teburi na diplomasiya. Yau da muka ce a yi haƙuri a koma teburi na diplomasiya, a lokacin da shugaban ƙasa zai tahi, wani suke cewa ba a shiri da kaza, in aka tahi za a yi kaza. Muka ce a'a, siyasa ta huce nan, diplomasiya ita za a bi, kuma da a diba abin da zai sa tattalin arzikin ƙasashen mu ya haɓaka da a zo a yi ta faɗa a yi ta yaƙi, saboda ba wanda zai gusa daga cikin waɗannan ƙasashe. Makwabcinka ne, za ku zamana tare, ku yi faɗa ku yi kaza, amma duk da haka za a samu hanyar da za a shirya, kuma shi ya alheri. Yanzu wannan shiri na Mali da ita da Algeria mun ji daɗin shi, kuma dama haka muka yi ta fata Allah ya sa a sasanta, kuma wannan abin zai kamo mu, zai rage abin ta'addanci a cikin wannan sansani na Sahel. To Allah ka sa mu dace. To amma waɗannan ƙasashe na Afirka suna nan suna ta kewaye kewaye. Yanzu ku diba wannan presidentin na Senegal, ni abin dariya ma ke bani, abin dariya ma ke bani. Ai zaɓen Senegal na ga muku, ba an ce muku démocratie ba, waye waye wanda suke so su yi éliminer ba su yi éliminer shi ba. Yanzu Sonko, yanzu ba ga Macky Sall ba ya zo aka tarye shi, aka mishi taryen sarki, bayan ya kakkashe mutane a kusan abin zaɓen shi, ya sace kuɗin Senegal, ya tafi Morocco, ya gidajen shi a Morocco da horon shi, kuma ya zo 'yan Senegal suka tarye shi. Aka ce muku wannan ita ce demokradiyya ta Senegal. Ciao. Wannan shine tsarin da yake ciki. Wai yanzu kuma wai shi ya koma wannan CPI, CPI kin a wanda 'yan ƙasashen AES suka huta, wanda ita kawai baƙaƙe ne ake kaiwa a aje a kai su can. Ita CPI kin a Cour Pénale Internationale a ko wannan gashi da suna ICJ ake ce mata, a International Court of Justice, wadda ake ɗaukan mutane a kai su, shugabannin baƙaƙe ne kawai ake kaiwa can, kamar su Gbagbo da aka kai shi can, su Blé Goudé kenan da suwa, duk can aka je aka ji wasu. To wai shi yanzu wa'ansu suna dawowa daga rakiyar wannan, shi kuma yanzu ya shiga saboda ya kai Sonko, ina gani zuwa gaba. To wannan sai kwamsa. To wannan kadiba rishin hangen nesa baƙaƙe. To wannan shine irin wai magabata a Afirka, magabata a Afirka. Wai wa'annan AES suna fitowa daga gashi da suna CPI, shi kuma iya koma CPI, shi Diomaye Faye ko iya koma CPI. Saboda mi? Tunda yanzu da Sonko suna da matsala, yanzu in ta wani waye ba sai a yi mishi shari ba, kuma ya je kwashi kurkuku, daga nan a ɗauke shi kuma a kai shi CPI. To haka ne, vous voyez? To siyasar ta 'yan Afirka sai ka rasa ma wace irin siyasa ce ake. Yanzu shi wancan kaka da bi Iya can da shi da Masara da ya kama shi ya liƙe shi, yanzu an saki Masara, kuma Masara kin an kira shi ya tai Horon shi ya wane ne, yanzu ƙarshen ta kuma ya dawo a komo tsarin Horon shi ta ce to ga mutumin mu, duk da yake kaka, duk da abin da ake mishi reproche, ya taimaka ma Nijar a can baya. Ku gane, abin ya yi ƙarfin shi ne, kuma ya rasa gane ina ne bakin zaren, ya rasa kama bakin zaren. Kuma kullum muna bashi sata amsa, muna cewa ga bakin zaren, horon shi nan ba iyar goyo bace. To horon shi su suka zo suka ɗarma mishi rawani bayan an kashe uban shi, kuma da hannunsa aka kashe uban nashi, da hannun horon shi aka kashe Idris Deby, saboda Idris Deby ya ɗauki hanya ta bin tsari na kishin 'yan Afirka. Ya ce kuma horon shi ya tona asirin horon shi, ce bai ma so ba zaɓen na ƙarshe ya tahi, ya so ya sabka. Horon shi ta ce dole sai ya yi, kuma ya yi dénoncer kin wannan kuɗin sefa kin nan, kuma ya faɗi aibin da horon shi take nan gama ƙasashen baƙaƙe, ya ce ya kamata yanzu baƙaƙe su farka. Iya fara furta wannan kalima, horon shi ta sa aka kashe shi, Idris Deby, bayan ya bauta musu tsawon kusan shekara kusan 30. Yanzu daga ƙarshen rayuwar shi da ya zo bijire musu, suka ce to lokaci ya a hamɓarar da shi, a kashe shi. Mutane ne da ba su da imani, ba su da aboki, ba su da sabo. Abin da yake aboki shine abin da za su sata na ƙasar ku. Za su bi duk hanyar da za su bi, za su yi amfani da duk wanda za su yi amfani don su sa wani baƙin ya kashe wani baƙi. Duka juyin mulkin da ake ko duk hargitsin da ake yi, horon shi ce take zuwa ta ɗauki wani abu ta a bakaken ne za a ba kuɗaɗe ko a ba su wani privilege na gidan duniya, su je su kashe ƴan uwansu wanda suke so su hudda su daga cikin tsari na mulkin mallaka. To shine wannan kuttu na ƙasashen Afirka. To Idris Deby da ya fara wannan magana na cewa ya kamata yanzu lalle amma horon shi tawaye, ya kamata yanzu 'yan Afirka san halin da ƙasashen nan suke ciki, ga abin da horon shi ita ta sa shi. Da bakin shi Idris Deby ya ce horon shi ta sa shi. Kuma Idris Deby a lokacin sun yi haɗaka na neman su ka ƙarshen harkar Boko Haram ma da wani mi aka ga in iya raye Boko Haram kinan murkushe ta za a yi, suka ce kawai wannan gara a tahi da shi. A lokacin da aka je San Sahel an ba da kuɗi da sauransu, horanshin suka yi détourner. To sun yi ƙoƙari a lokacin nan da shi da tsohon shugaban ƙasa na Nijar Muhammadu Issoufou, sun yi bakin ƙoƙari da Buhari na su ga an daƙile ta'addanci na Boko Haram, amma horon shi ta shigo da Amurka suka yi hana, don su ne suke tattalin 'yan ta'addal, saboda 'yan ta'addal wannan wani makamashi ne na siyasa wanda zai sa su tarwatsa ƙasashen, kuma wanda zai sa ba ƙasashen ba za su samu partenaire ba da za su zo su yi investir, saboda duk ƙasar da akwai matsala ta tsaro kenan, ko da za a zo a sayi kayanka ba zai yi tsada ba. Ca za su yi wa zai zo ma ya partenaire da ku? Ba wanda zai zo ya partnership da ku. Saboda mi? Saboda babu tsaro a ƙasar. Kenan wani makamashi ne suka yi wanda dole sai kun nemo mu, mu ne za mu zo, tun da dama mu ne muka kirkiro 'yan ta'addan, mu kaɗai za mu iya zuwa mu amfana da arzikin ƙasar ku. Ba wata ƙasa da za su zo ta sa hannun jari a ce mata gobe za a kashe miki kaza, jibi za a yi kaza, za a yi kaza. To saboda shi suka kirkiro 'yan ta'adda wanda zai sa su sace arzikin ƙasar a cikin ruwan sanyi. Kuma duk inda za ka ga sun kai 'yan ta'addan, gurare ne inda akwai arziki. Wajen Zamfara zinariya akwai, Tilaberi zinariya akwai, Mali zinariya akwai, Burkina zinariya akwai. Za ka ga Larabawa ne suke bayan abin da Amurkawa. Larabawa su ake saida ma zinariya, su ba Amurka kuɗi ta ba su makamai, su kuma su ba 'yan ta'adda. Kuma a zo a ba su wata aƙida a ce musu jihadi kuke yi. Kamar yadda ai na yi bayani a game da tushe na ta'addanci na wannan ƙarni, wanda tun lokacin da aka ƙirƙiro ƙungiya ta su Bin Laden, wanda sai ya ce ta yi wannan wata operation da ake ce ma Cyclone Operation, Cyclone Operation, Operation Cyclone kinnan, bayan juyin juya hali na Iran aka ƙirƙiro wannan. To 'yan Afirka duka ababen waɗannan, duk abin da duniya take tahiya, wataran wayannan magabatan tsananin son duniya ne, jahilci ne, menene, waɗanda za a zo a janyo su, wai a ba su kuɗi don su je su tarwatsa ƙasashe 'yan uwansu, makwabtansu na Afirka, kawai don su zama a karagal mulki. Ana cewa babu demokradiyya, wai ana cewa demokradiyya, demokradiyya, demokradiyya. In dai horon shi kana biya mata buƙatar ta, babu ruwan ta kai demokradiyya kakkai. Yau inda ƙasashen AES sun ce horon shi ta zo ta ɗauki uranium, ta ɗauki zinariya, ta ɗauki kaza, babu ruwansu. Za su ce sojoji ku yi ikon ku in kuna so har lokacin da kuka mutu, babu ruwansu. To amma da suka ce sun hana, to shine ce a ita kuma ba yanda za a yi ta sabo, tunda sun saba su sata, ba za su zo su yi ciniki ba, su bi ta babbar ƙofa.
To shine duk wannan 'yan ta'addar da suka kawo suka baza a cikin Afirka. Lokacin da shugaban ƙasa ya zo, babu irin tayin da su Farancin ba su yi ba na cewa ga abin duniya ko wani mi inda zai karɓa, a zo a yi transition, a koma a yi zaɓe, a dawo da demokuraɗiyya. Shugaban ƙasa ce ba shi bai kamu. Haka shugaban ƙasar Mali, Assimi Goïta, ya ce sai da aka kiraye shi, aka ce gashi, aka bashi kuɗaɗe, kuma aka ce gashi ne in ya yarda ko ya sa wani kaza wani kaza, ya ce ba shi bai kawo shi. Ibrahim Traore ba a zance. Duka haka suka ma waɗannan shugabanni na AES, babu irin tayin da ba su musu ba. Suka ce mu mun zo neman incin kanmu, kuma mun zo mun ce arzikin ƙasar mu na 'yan ƙasar mu ne, 'yan ƙasar mu zai amfana. To shi yasa su kuma Faranshi suka ce to mu kuma magani za mu turo muku 'yan ta'adda, za mu yi amfani daga munafukai na cikin ku, mu tsara su wanda za su riƙa yaƙar ku, su yaƙe ku a bisa kan terrain, kuma su yaƙe ku bisa kan yanar gizo. Yanzu yanar gizo ba kun gani ba, wannan shawarakin na Nijar wanda yake wannan sunayen su ma ni bana so in riƙa kamawa. Yanzu wannan shawarakin wanda kullum suke turowa yake yi da Hausa, wanda yake a Najeriya wannan, yanzu har lamba ya ba da, lambar kuma ta Faranshi ce, ƙarshen ta lamba ce ta DGSE ta Faranshi. 'Yan DGSE ne suke ma aiki, ana biyan su salary. Ya ce ga lamba, ya ce kuma TikTok zai hau yanzu, tun da ya ga kasuwar TikTok ta hici, don su ci mutuncin shugabannin AES, ya ci mutuncin shugabanninmu da magabatanmu na CNSP. To wayannan su ma za a samu daidai da su, wanda ba ƙyale su ba ake, suna ɓanna da yawa. Akwai wanda suke da mazanta wanda da Hausa za su iya maida musu murtani a kowane lokaci, daidai da su suke. Kuma waɗanda suke ba su labari ko wasu abubuwa a nan kin su ma ana iya a yi tracking su. Duka wannan ya kamata a ɗauki matakai a saman su. Yaƙi ne na media, yaƙi ne na communication. To dole ne sai mun samu irin waɗanda su ma daidai da irin waɗannan suke. Shi wannan mahaukacin wanda kullum yake aibata gwamnatin namu, to sai an nemo daidai da su a cikin communication, an sa su wanda iya cewa cas su ce mushi kule. Kuma waɗanda suke ba su information, ai za ka ga waɗansu abubuwan da suke haɗi sai su ruɗe yan kasa, su ce a kaza bayani ne, ku je ku bincika ku gani. Daga nan waɗanda tsahin 'yan siyasa da aka hambare su suke kiran su ba su waɗannan bayani. To kun gani yanda baƙin mutum yake, talman ke nasara ya ɗauke mu dabbobi, kuma haka nan ne. To wannan shine irin yanda nasara ya ɗauki mutum baƙi, baƙin mutum dabba. To suna nan yanzu suna ta tsare-tsare. Kun gani, kamar misali da na kawo muku na wannan Diomaye Faye da shi da Ouattara da aka kira suka tai horon shi, duka cikin tsare-tsaren ya za a cutar da AES ne. Yanda Macron yake alaka da Tinubu da saura, da sunan kasuwanci, da sunan kaza za a ka kaza, duka yanda za su ga cutar da waɗannan ƙasashe ne. Wannan shi sabon shugaban ƙasar Benin da ya zo, ni daman na ce hali yanzu dai wannan ba Allah da ya zo muna bibiya dai mu gani. Kuma shugabanninmu ma sun ce ai a yanzu hakan ga an kawo sharaɗuɗɗuka an ɗora. Har yanzu a cikin sharaɗuɗɗukan ban ce ba shi zai bi waɗannan sharaɗuɗɗuka, saboda Talon ba zai bar shi ba ya bi su. Talon ba zai kori ba, Talon ne shugaba fa. Shi wannan kawai kamar shekana yi ka ne, kamar irin yanda aka yi zaɓe ne Bazoum da Muhammadu Issoufou. Wannan shine wannan wagadanikin, ku gane. To tsarin da Macron zai mushi, ya ce to yanzu daga an zaɓe shi ya je ya kewaye ya kwatanta, yanzu kawai ba Talon ba ne, sabuwar harka ce kaza kaza. To don haka ne duka ya tournée ya shiga ƙasashen AES ya ta kewaye kewayen shi. To don haka na san shugabanninmu da kaifin basira su ba za su taɓa bayar da shi 100 saman 100. Aka ce la confiance n'exclut pas le contrôle. Duk da yake duk abin da yake faruwa a Benin, shugaban ƙasar mu Général d'armée Abdulrahman Tchiani ya sani. Abin da yake faruwa a fadar Élysée ma, Macron shugaban ƙasa ya sani, barantana Benin. Don haka wannan hankali na a kwance, bana ta da hankali na a game da shi. To su dai insha Allahu za su yi kumya, za su yi kumya su waɗannan baƙaƙen da suke nema a yi amfani da su don a tarwatsa AES. Bi iznillahi ta'ala AES kin nan za ta yi cara. To wannan kaga aibi na baƙaƙe, a yi amfani da baƙi a kashe baƙi.
To wannan shine ababen da a yau nake so dama in tantamna a game da matsala ta tsaro. To yanzu sai yanda za mu daƙile yanzu mu kawo sauƙi a game da wannan ta'addanci, musamman mu wajejenmu na Nijar yanzu da ake amfani da 'yan uwanmu Hulani ana sa su cikin waɗannan ababe. Yanzu da shugaban ƙasa ya décréter kin Don Ledi wanda za a yi bisa kan mobilisation générale, a yi sensibilisant mutane. To yau a cikin wannan côté kin ministère de la Défense, wanda wannan su suke kula da irin abubuwan nan na mobilisation générale da sauransu. To ya kamata a cikin wannan a samu kaso na sensibilisation, parce que yanzu menene da menene suke amfani da? Saboda rashin fahimta ta 'yan uwanmu waɗanda suke daji, da su suke amfani kuma da a kawo abubuwa na addini a sa. To amma in aka samu waɗanda za a yi former a bisa kan sensibilisation, Hulani za a nemo kamar yadda na gaya muku, waɗanda suka ƙware, suna da ilimi na addini, kuma waɗanda za su iya zuwa su yi sensibiliser kin 'yan uwansu Hulani duka inda suke, da nunawa wannan ƙasar ku ce kuke ma aibi. Yau duk abin da za a baka kai ka je ka ɗauki makami ka kashe ɗan uwanka. A je a yi développer kin guraren su, ƙauyukan da suke, a yi yanda za a yi de telle sorte que ko da lakwal lakwal ne a riƙa gingina a rugagen nan saboda yara su samu inda za su je su yi karatu. Kuma hallo da tsari na abubuwan da za a musu wanda zai taimaka musu su samu aikace-aikacen da za su yi. Amma sensibilisation kin nan, da yawa 'yan uwanmu daga cikin waɗanda Hulani suna nan yanzu suna iya gwargwadonsu. Musamman mu in ka ɗauka wajen gabas, wajen Damagaram, alhamdulillah. Me yasa? Saboda da yawa suna ƙoƙari. Babu wannan abun kuma muna faɗi musu kada su yarda, kuma su sun sani. Sai dai a ci gaba irin wannan tsari yanzu da ake gerwel, ake kamar sharu ko wani, ana iya tsara festival na Hulani a Nijar wanda za a yi profiter da wannan festival kin a riƙa sensibilisation, a yi caravane ta sensibilisation na Hulani. Saboda menene? Hulani in ka ɗauka a Afirka sun yi kowa yawa, an dai a ce kabila ne. A Nijar kuma hallo Hulani su suna sahun gaba a yawa. Ba gidan da zaka shiga wanda babu Bahullaci. To ya za a yi nasaru su zo su sa mu kashe junanmu? Wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan. Sun zo da coronavirus, ba su kare mu ba. Yanzu to sun zo da ta'addanci, he mun kashe juna mun yi rauni, daga ba su yi da sauran abin da suke mu kenan. Kenan mu da kanmu ne za mu kashe kanmu da kanmu. To wajibi ne sensibilisation kin wannan tana da muhimmanci sosai. Wallahi za a rage ta'addanci sosai in dai ta ga ɓangaren a ce a ɗauki wata ƙabila ne aka samu wanda suka iya da kyau tsarin, wallahi summa tallahi zai taimaka sosai a bisa kan tsarin da nake kwatantawa. A ɗauki gungu-gungu na Fulanin, a je a riƙa caravan, a je wannan yau an aka tashi a ɗauko na gabas su ta yi can Tilaberi, Birnin Gaware, a ta yi Tilaberi, a ta yi Dakoro, a ta yi kaza, a ce to za a yi gerwal wannan shekara, za a yi shi a guri kaza, ainsi de suite. A yi kuma hallo campagne de sensibilisation a lokacin da za a yi gerwal kinan, festival na Hulani da sauransu. Sai a zo a yi, a janyo hankali Hulani fa addinin wannan fa Hulani kun tashi cikin addini. Wani zai zo gaya maka addini har ya ce kai ka je ka kashe kanka. A musu sosai faɗakarwa. Har ya tuno min da na kawo nan magana ta addini, an ka zancen Usman Dan Fodiyo, na ga wani me za a ce mishi ma, wani shashasha da ya huto wai iya aibata wai shugaban kasa, wai iya zargin shugaban kasa, wai a game da tarihi da aka kawo wai na Usman Dan Fodiyo ba haka ba ne, wai a Usman Dan Fodi ba haka ba ne. Yo, ina aka aihe shi? A inda aka aihe shi nan ne, baka kareta ba, Maratta aka aihe shi. Kuma shi wancan Yunfa da mutumin shi ne, kuma daga baya suka samu wannan, suka samu matsala après shi ya tashi ya bar gurin inda yake, ya koma har ya tafi da ya kai Sakwatan. Sakwata a lokacin nan wasanta da wani Sakwata, Niger ce. Kenan in yau addinin Musulunci ne Niger, ba wanda zai gaya ma Niger addinin Musulunci yau. Kenan babu zancen Nigeria a wancan lokaci, babu zancen Niger, babu. Nasaru ne suka zo, Ingila da Faranshi suka raba, kowa ɗauki kasan shi. To amma ka diba mulkin mallaka da ya tasiri a kwakwalenmu. Yau ɗan Nigeria da ɗan Niger za su riƙa aibata juna, wancan ya zagi wancan, wancan ya zagi wancan, wanda gida guda ne, ƙabilu ne guda, ‘yan uwa ne. In ka ɗauka ko duka wanda kake gani wai ake cewa ƙabila na Hausa, ƙabila na Zabarma, a Zabarma ina ka ɗauka Zabarma, Kabawa su ne Sarkwawa suka tashi har suka yi conquête conquête, suna ci wannan, suna ƙara wannan kin abin ne, har suka tafi Mali kin ma.
Kuma suka yi faɗa da su da wanda ake ce ma Almorabid, 'yan Maroko. Suka ci su a karo na farko, karo na biyu suka je suka nemo Laraba 'yan Maghreb, suka zo suka ci Empire Songhai, su waɗannan les Almoravides là. To amma in ka ɗauka ko Zabarmawa duka nan ne, Birnin Kebbi da sauransu. Kenan duka kabila guda ce. Wayannan yarurruka ne waɗanda au fil des temps aka yi ta samun yare-yare, yaren Hausa, yaren Zabarmanci. Amma yau yaren su ne aka maida kabilar Zabarma, kabilar Hausawa. To in ka ɗauka wannan kabilun duka da ake cewa Zabarma ko Hausa, za ka ga a cikin su Hulani ne da Abzinawa da Bare-bari. Su ne suka gamu gaba ɗaya, kuma hallo a ciki aka samo harshen nan na Hausa da sauransu. To amma mutane ba za su gane ba, saboda an saba a ce kabilar Hausa, kabilar Zabarmawa. Kabila guda ce. To Nasaru he suka zo colonisation, sai suka nemi su rarraba mutane. To shine daga baya, bayan colonisation kin ta huce, suka ce bari a zo a kawo musu rebellion, ko a kawo musu wannan ya zo a ce kai rebelle da wannan, kai ai kai ma ka samu territoire kinka kai ma. Duka découpage kin ne da aka yi tun conférence ta Berlin. To shine a yau kuma Nasaru suke amfani da shi don su ƙara raba kan 'yan Afirka, saboda 'yan Afirka ba sa karatu, kuma in sun yi karatu ba sa amfani da tarihi domin su ci gaba. Shi yasa shugaban ƙasa ba tarihi muhimmanci. A kowane lokaci sai ka tarihi. Wanda suke ba su san manufa ba, ba su san ina ne aka dosa, su ce a ai ba haka ba ne, ai su ba haka aka gaya musu ba. Shugaban ƙasa duk abin da zai kawo muku na tarihi bincike yake, saboda ba yau ba yake binciken wannan, saboda kishin al'ummar shi. Saboda kishin al'ummar shi, ya gaya muku ku ba banza ba ne, ya gaya muku tarihi, ya gaya muku daga ina muka huto, dan kar wani nasara ya zo ce ma kai banza ne, ko a ce da jiya yaƙi kuka yi dan a maida ku yaƙi. Makasudin abin da ya sa ya magana nan ta Gobir, ko cewa ku musulmi 'yan ta'adda ne, musulmi ba ɗan ta'adda ba ne. Kenan a ce a Usman Dan Fodiyo jihadi yayi, jihadin da yayi a alakanta shi da ta'addanci. Usman Dan Fodiyo, Allah ya ƙara yarda da shi, Allah kuma ya rahamtashe shi, ba ɗan ta'adda ba ne, bai yi ta'addanci ba. To amma abin da ake cewa jihadism, jihadism, to nasara yau daga an ce jihad sai a alakanta shi da ta'addanci, kuma a alakanta shi da Islam. To ku musulmin ku za ku wanke wannan. Shine abin da shugaban ƙasa ya faɗi. Usman Dan Fodiyo ga abin da ya faru, kuma haka ne, Sarki Yunfa shi ya kori Usman Dan Fodiyo, haka ne. To don haka wannan tarihi haka yake. Malamai diya na Najeriya, kafin wannan shashashan ya huto ya magana, manyan gima-giman malamai sun tabbatar da abin da shi Général d'armée Abdulrahman Tchiani ya faɗi, wanda sun karanta littattafan da ilimi a kansu, ba da jahilci ba da ya huto yayi na shi ma irin wannan tana tsarin irin su wancan kin wanda ban so in kama sunan shi ba, wannan shashashan wannan tana wa shi ne shi ya fito ya magana ya ce mishi kai kuje kuma ku je ku huto da sunan kai dan Najeriya ne ka aibata shugaban kasa ko ka faɗi wani abu. To wannan shine irin waɗannan mutane ne waɗanda duka suna tsarin 'yan gudun hijira na Nijar da suke Najeriya, su ne suke turo su, su su yi, su turo 'yan Najeriya su yi. Shi kuma ɗan Najeriya yanzu in ka bashi wata 'yar 50,000 kin shi, wani 'yar dubu wanda gudu zai je, ko wane ne ka sa shi ya zaga zai zaga, ko malami ne. Malaman su diya makwaɗaita ne, 'yan kasuwa ne, babu ruwan su ci mutuncin mutum. To akwai na Allah diya wanda babu ruwansu, malaman Najeriya ba ruwansu da kwaɗai. To yanda na san Najeriya haka na san Nijar, kuma ni ba ni ɗauka a ƙwaƙwalwa ta Nijar da Najeriya ka raba mu su. Ƙasa guda ce, al'umma guda ce. 'Yan siyasa ne suka zo suke so su kawo hargitsi yanzu, kamar irin su Tinubu da su wani waye. Kuma duk abin da shugaban ƙasa ya faɗi a game da rashin tsaro na Najeriya da yanda 'yan Lakura da ISWAP da kaza da kaza, duk abu tsare-tsaren da ya gaya musu ba don su tashi su ɗauki mataki ba ne, ba don iya ƙaunar Najeriya ba ne, ba don ya ɗauki Najeriya 'yan uwan shi ba ne. Ya ce Allah na tuba, da mu da Najeriya in ba nasaru da suka zo ba, waye zai raba Najeriya da Nijar? Haka shugaban ƙasa Général d'armée Abdulrahman Tchiani ya faɗi. Ha hal gobe hajjibi da mu da Najeriya ƙasa ce guda. Ɗan Nijar ka aibata ɗan Najeriya, ka aibata kanka. Ɗan Najeriya ka aibata ɗan Nijar, ka aibata kanka. Ƙasa guda ce kafin Turawa su zo suka raba ku. Conférence de Berlin ta zo, Horon shi ta datsi inda ta datsa, Ingila ta datsi inda ta datsa. To don haka mu shiga cikin taitayin mu. Wannan tarihi da shugaban ƙasa kawo haka yake. Tarihin wannan ba wani abu ba ne wanda yake ɓoyayye. Da ake so a ce Usman Dan Fodiyo jihadi ya kashe maguzawa, wane ne kaza kaza, Mazumawa ba maguzawa ba, eh haka ne. To maguzawan da ake cewa a nuna cewa Hausawa da can ba su da addini, sai da Laraba suka zo suka kawo muku addini. Ku da kanku na kaskanta kanku kenan. Addini ba bai shigo Niger. Shi Usman Dan Fodiyo wa koya mai karatu?
Malam Jibril ya koya mishi. Malam Jibril ɗan ina ne? Ɗan Agadas ne. Abzinawa a nan an yi gigima giman malamai a Agadas. Agadas tarihi gare ta na addinin Musulunci wanda ya kusa shekara 1000. Agadas kin nan. To, kafin kakannin Usman Dan Fodiyo ma a aihe su, Allah ya yarda da shi, akwai addini a Nijar. Kenan kakkan wani ya kawo muku zancen wai maguzawa wai a Nijar, wai a ce wai an ce maguza kamar inda kwata-kwata addinin bai shigo ba. A yanzu haka a Najeriya ba akwai wanda bisa addini ba. Najeriya a yanzu hakan ga akwai waɗanda kaya ma bisu sawa, wanda ake ce ma kabila ta Yanyam. Yanyamawa kaya ma bisa ganye ne suke sa a jikinsu. Akwai su a Bauchi, na gansu da idona. Kaya da kuka sani wannan ba sa sawa. Wayannan wanda ake ce ma kabila ta Yamyamkin wannan mutane ma suke ci. In mutum ya mutu kama shi ake a dafa shi a ci. Ku tambayi 'yan Najeriya, ƙarya nake yi? Wani bai taɓa jin wannan zancen ɗan Nijar. Amma na san Najeriya, ni ina da abokai da yawa. Na yi jami'a ta Najeriya. Duk wanda suke bibiya ta sun sani. Don haka wannan ba Allah da ya fito yake shashancin shi da sauransu, wannan ba wani abu ba ne. Abinda shugaban ƙasa ya dan ya nuna cewa tsakanin Gobira da Katsinawa gida guda ne, al'umma wannan ne, mutane guda ne, ƴan uwan juna ne. Wanda suke so su kawo musu tarihi cewa an yi faɗa can, an yi kaza dan a kawo wani abu, ba haka ba ne. Tura da suka zo ba haka ba suka yi ta yi, su gama wancan kabila, su gama wannan kabila. Kuma Dan Fodiyo ce da ake wannan, Dan Fodiyo ga abin da yayi, ya yi aikin alheri, ya karantar, ya koya, ga ɗaliban shi, ga abin da yayi. A zo a ce a'a, jihadi ne ya kakkashe maguza, yayi kaza kaza kaza, duka wannan juyayyen tarihi ne. Ya kashe mutane, ya yi kaza, ya tafi can, ya yi kaza. Kenan kuma gobe yanzu akwai wata mata da take cewa Usman Dan Fodiyo dan ta'adda ne, kuma jiya suna binta Hausawa. Ita ma wannan fitinannen mata ce, ku yi hankali da ita, ta iya magana, ta iya komai. In ta ji wani ya magana ta zage shi, ta aibata shi. Me ake so? Ku kashe junanku. A ce Bahaushe Bahullace makiyinka ne, ka je kashe Bahullace. A ce ma Bahullace Bahaushe makiyinka ne, ka je kashe shi. A ce ma Ba'abzi ne, Hausawa makiyanku ne, ku je ku kashe su. A ce ma Zabarmawa Hausawa makiyanku ne, ku je ku yi kaza kaza. Haka nasara yake, diviser pour mieux régner, divide to conquer. Kuma ka ga mutum yayi karatu, yayi karatu na boko, kuma iya da wannan abun. Da yawa waɗansu suna da wannan kabilancin. Me Allah ya gaya mu a cikin Qur'ani? Ya ayyuhan nasu, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku taron jama'a na duniya, na halicce ku da mace da namiji dan ku kasance shu'ub, ku kasance alƙaryu, wa qaba'il, da ƙabiloli, lita'arafu, don ku san juna, ku yi armi. Kenan duk ƙabila ta armi ƙabila. Haka Allah ya yi duniya, haka ya tsara ta. Babu baki, babu ja, babu hori, babu kaza, dukkan ku ɗaya kuke gurin Allah. To wannan shine irin sensibilisation kin da za a ci gaba da yi dan a tsaye da duk wani abu na sunan ta'addanci da sunan kabila. Zai rage adadin kuɗin da za a sa a cikin bindigogi a kashe juna, ko a sai bindigogi don a kashe juna. Sensibilisation, wallahi summa tallahi tana yi. Strategy ni na san da dama wanda za a yi appliquer. Wallahi zone kin Tillabéri ko wajen Dosan inda akwai Hulani, da a ce Hulani ne ake sa, wallahi akwai yanda za a yi. In dai Hulaninmu ne za a sa, wallahi akwai hanyoyin da za a bi, amma kuma da Hulani sai Bahullaci su za su kawo su à la raison, su ajiye komai, kuma a musu créer kin des conditions wanda za su zama na lahiya. Wannan iya yiwuwa, babu wani wahala. Amma volonté, in aka tashi sai an nemi waɗanda za su iya tsarin, a tsara shi da kyau, a sa Fulanin. A yanzu hakan ga akwai ƴan uwana Fulani waɗanda suke ci gaba da wannan kalkashin tsari. Ni na ba su shawara, ku je ku yi kaza guri kaza, a ci gaba da sensibiliser, tunda mu wajejen can wajen gabas abin wannan bai je ba can. Me yasa? Saboda waye su, kuma ana ci gaba da waye musu kai kar su faɗa Najeriya ta yi contaminer kin su irin su Bello Turji. Can daban, nan daban. Akwai Hausa can Nijar, akwai Hausawa, amma mu da mi Hausawa mu nan bisu kaza, saboda aqidar mu, mu da muka tashi ga yanda muke. Bahullacen Najeriya can abin da ya gani cakuɗe da siyasar Najeriya da saurayi abin shi, Bahaushen Najeriya da siyasar Najeriya abin shi, Bahaushen Nijar daban. Hakan ga abubuwan da suke faruwa. To kabilanci haramun ne a cikin Musulunci, haramun ne kabilanci. To wannan ita ce armikin da nasaru suka zo, kuma hallo aka shigo da ita da sunan addini bisa kan wannan gashi da suna aƙidu da aka kawo. Kenan ƙalubale biyu ne, ga na Turawa, ga na Larabawa. Dole sai mun tashi tsaye.
Sai mun tashi tsaye da sensibilisation da faɗakarwa. Wannan zai taimaka sosai a huddo diya daga cikin wannan ƙalubalen da suka faɗa bisa kan ta'addancin wannan. To amma Najeriya yawanci gwamnatin ba ta yi yunkurin ba, saboda akwai wanda aka ce malamansu suka faɗi, ba ni ba, a mumbari suka ce daga cikin jami'o'in gwamnatin hal ministan tsaron ma aka zarge shi da hannun shi cikin ta'addanci, kuma bai ya ce malamin ya ce kai shi kotu, bai kai shi ba. To me za ka ce ma irin wannan al'umma? Ba sai dai ba a mata fatiya. To wannan shine ababen da suke faruwa. To don haka wannan shine matsalolin Afirka. Ɗan Afirka ne. Afirka mu farka, 'Yan AES mu farka, guguwa tana tunkaro mu. Wannan kewaye-kewaye da ake kiran waɗannan shugabanni karnan horon shi duka tsare-tsare ne na yanda za su ga sun ma AES aibi ko sun tarwatsa alliance kin AES. Kuma alliance kin AES Allah ke riƙe da ita. Muna ci gaba da addu'a. Malumai, ku ci gaba da yin alkunutu. Wallahi sun matallahi wannan yaƙi ba a fara shi ba, ina gaya muku. Mu mun san sharrin turan nan, don haka mu tashi ga addu'a. To wannan shine abin da ya shafi abubuwa na da suke faruwa yanzu. Matsala ta yanda za a yi a samu a daƙile wannan abubuwa na ta'addanci, sensibilisation dan ledi da aka yi décréter Hulani a samu a tsara 'yan cadre wanda za a yi kamar ko na Gerwel ne, sai a tattara duk inda Hulanin Nijar suke, a ce za a yi festival yanzu kamar a Damagaran, ana iya gamuwa a yi ta a Damagaran ko a cikin jihar Damagaran, a je Maradi da Kwaro, a je Doso, birnin Gaware, a tayi Tillabéri, su Tammu da sauransu, a je a yi rencontre, a zamna a yi sensibilisation. Wallahi sai ya rage adadi da dama. A zo a yi Gerwel, a yi ɗan sharo, tradition kinmu na Hulani duka a zo a yi magarya can wajen su mai damusa da sauransu duka. Ba na kekewaya ba, na game da sarakan Hulani da dama, kuma duka mun yi magana a ƙasa yanda za a yi a ka ƙarshen wannan abun wa sai da sensibilisation, kuma sai magabatan daga cikin gwamnatin suna shiga cikin wannan tsarin, a je a ga guraren abin da ya kamata daga can dan a zo a yi tsari, a zamana ana magana, ko a zo a yi conference bisa kan a je Mahatma Gandhi a zamana a ce a conférence de paix et de sécurité, voilà, voilà comment arrêter, voilà les communautés concernées, ba a san comment communiquer avec eux ba. On va passer tout le temps de parler en français, de débattre en français, alors que su wa'ancan les concernés ba su ma san abin da kuke faɗi ba. To kuma shi yasa ai da aka ce kuma a cikin wannan refondation da révolution, l'importance d'avoir nos langues, et il est très important de communiquer dans nos langues, très important. Yau wannan fashin bakin da nake, inda da faransai nake, ya za a yi mutane da suke bibiya ta su bi ni wanda ba su jin horon shi? To sai iya da kyau. Yau duk abin da ko yasa kuka gani shugaban kasa, duka Hulanin da Hausawan da Zabarman da kowa, duk inda ya tafi ana jin daɗi, saboda il communique bien dans les langues. Wa'annan langues kin namu na ƙasar mu, shugaban ƙasa Allah ya bashi basira, Allah ya bashi baiwa da ya iya su. A Tanja me yasa 'yan karkara suke son shi? Dogon turanci ke zuwa je musu, baya musu wani dogon turanci. To sakamakon an kusa awa guda, zan dakata daga nan a game da abin da ya shafi fashin baki na yau bisa kan makirci na Horanshi, da yanda Horanshi kullun da baƙaƙe ne take amfani don ta kawo matsala a ƙasashen Afirka. Kamar yanda suka shigo a colonisation suka yi amfani da tirailleurs sénégalais, wa'annan shine a yanzu kuma suke amfani da 'yan ta'adda. Kuma hallo tsari na biyu shine yanda suke su kawo ƙabilanci su sa don su raba kan al'umma, don su ji daɗin mallaka, divide to conquer. Da suka shigo colonisation haka suka yi, sai su ɗauki wata ƙabila ƙarama sai su ɗora ta saman babba ko su yi kaza, wanda zuwa gaba sun san sai an yi rikici, ko a ɗauki wani yanki a hana su wani abu, daga baya kuma a tsokano su a ce ku je ku nemi hakkin ku, za mu ba ku makamai. To haka ne suka yi ta yi. Ko kuma daga fanni harka na addini, Laraba su ma da jami'o'in da suka yi créer su ma don a riƙa isar musu da manufa ta siyasa, saboda duk inda ka je aka baka wata aƙida, ku ta wahala gare ta. Kamar yadda wannan 'yan boko da suka kwankwaɗi boko na Turai sai ke da wuyar al'amari su gane horon shi aibinta, waɗanda aka hambare suke cewa a matsala ta tsaro ba za a iya ka ƙarshen ta ba. A kansu an sa musu ba za a iya ka ƙarshen matsalar tsaro ba. Kuma hallo sun san suwa suke da hannu a bayan wannan, suwa suke da hannu a cikin wannan matsala ta rashin tsaro, wanda shugaban ƙasa hamɓararre ya ce a 'yan ta'adda sun yi ƙarfin mu, saboda wanda suke tare da su makaman da gare su ba mu da, don haka sai mu yi haƙuri su ta kashe mu.
Wayancan an sa musu a kwakwalwarsu kuma sun zama haka. To irin waɗannan ina za su kai ƙasa? Ina za su kai ƙasa? Tsakaninku da Allah, ina za su kai ƙasa? Wanda ba su da wani vision, ba su da wani hangen nesa. Al'umma in suka zo ba san magana da za su yi ta gane wanda za a tsara tsarin Turai ne za a yi wa kawai turancin ne za a zo a musu, waɗanda suke kaso 85 na 'yan ƙasar ba san ba abin da suke hudi, sai wanda za su je kawai a taɓa shikenan a huta. Yo, ina ƙasar za ta ci gaba? Yanzu da CNSP ta zo haka ta yi, shugaban ƙasa iya zawa ya fara atake a yunwa, ya fara wannan gashi da suna Grande Irrigation. Yanzu ba an cimma guri ba, a shekara kusan 2 an cimma guri na abinci. Yanzu gashi partnership da gare mu tare da Algeria, ga haƙo mai, gine-gine da ake yanzu, ga complexe pétrochimique na Dosso da za a yi. Wannan complexe pétrochimique zai sa bayan ma an tace man, kuma ana iya yin robobi da shi, ana iya yin ababe da yawa na abin da za a sarrafa, ko wani kerosene, ko wani kalanzir, ko wani duk ababe da ake yi dai da sauran waɗannan, wani goudron da sauransu, duka akwai su a ciki. Shine ake cewa complexe. To gashi za a kaddamar da shi a Dosso. Ga wancan na Algeria na Kafra, wanda sati wanda ya huce na yi magana a game da Kafra da alharran da suke shigowa sakamakon alakar mu da mu da Algeria. Ga Port Sec na Agadas da za a yi. Agadas zai koma babban center na business kamar can baya, zai hima baya. A yanzu ga hanyar dogo da za a yi tsakanin Algeria har ta tafi Lagos, a route transsaharienne. To wani irin ci gaba ne muka samu tun da aka yi independence wanda ya kai wannan ci gaban da muka samu a waɗannan 'yan shekaru? 'Yan siyasa dogon turanci na shirme da suka yi ta yi na su je kullum su ne yu yu yu, wa'ansu aka sa musu rumbu, su ne ko ina suna balaguro, Union Africaine, ONU, waye, kawai su zo su tsaya rugum rugum, a zo a zama na ɗauki photo de famille, an gan shi da Obama, an gan shi da waye, an gan shi da waye. Tanja kun gaje iya taya wace wace iya nema a gan shi da wani president. 'Yan ƙasar shi zo ma aiki, su ya ma aiki. Allah ji kan Baba Tanja, kuma Allah maɗaukakin sarki ya taimaki Baba Cani a yau da yake shine baban ƙasa, Général d'Armée Abdulrahman Tchiani, a yanda yake da ƙudurin shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kun ga san da Tanja ya ɗauko, insha Allahu Général d'Armée Abdulrahman Tchiani shi zai ida shi in Allah ya so ya yarda, sai ya ida wannan gurin na Tanja. Tanja, Allah ya haska kabarinka, koma ka kwanta. Général d'Armée Abdulrahman Tchiani ya zo, sai Alhaji Bubakar Musa Garba suna nan suna ta gwagwarmaya, sai Nijar ta yi cara insha Allah. To don haka daga nan zan dakata, bai kamata ba in ƙara fashin baki, ya zo bakin boda. Wa'annan waɗanda suke nema su ga ƙarshen ƙasashen AES, insha Allahu ta Allah ba tasu ba. Mu ci gaba da addu'a dai, shine aka ce a yi riko da sababi, makamman mu ci gaba da saya, kuma wannan abu na sensibilisation na Damon Lady, wannan shawarwari insha Allahu za mu ci gaba da ba da su inda ya dace mu kai su. In Allah ya so yarda, za mu yawaita sensibilisation ne na al'ummar mu, zai rage da yawa abin ta'addanci. Wanda aka ɗauka a matsayi na garkuwa da za su yi, wanda za a ba training da saura, duka za a fara, duka zai taimaka. Amma sensibilisation kin nan da wanda ya kamata a sa cikin sensibilisation da tsarin da ya kamata a yi, in aka yi aka jaraba, bayan shekara guda insha Allahu mutane za su ga sakamako. Hanyar da za a bi dai akwai da strategy wanda mu muka sani, wanda ba a haɗin shi a yanar gizo, amma insha Allahu za mu ba da su daga ƙasa. To Allah ka sa mu dace. Allah maɗaukin sarki ya kare ƙasashen waɗannan namu na AES. Allah ya kare Général d'Armée Abdulrahman Tchiani a game da ƙudurin shi da ya sa na hudda ƙasar mu daga ƙangin bauta, daga walakanci, daga ƙasƙanci. Allah ya taimake shi, Allah ya kare shi gaban shi da bayan shi, ya kare shugabannin AES kin nan bakin su gaba ɗaya. Allah ya sa su cimma gurin su. Allah ya ɗora mu saman waɗannan tura na mulkin mallaka. Allah ya wargatsa su, su Macron da Donald Trump mahaukaci wannan na nan ƙasar. Allah ya wargatsa su, Allah ya mun maganin su. Wai wani wa aka ce wani Congress abin ne ya congressman ne ko senator ne na Democrat, wannan wani shi ma wani mahaukaci sakare, wai da yake cewa wai aje wai a sako Bazoum ko a sako tous les prisonniers politiques da suke AES. Ya zo iya kira iya waye. To wannan duka wannan hayaniya ce suke, hargagi ne. Ku kwanta su da hankalinku, bi iznillahi ta'ala ba abin da za su yi insha Allah. To Allah ka sa mu dace. Zan dakata daga nan sai sati na sama in Allah ya sa muna cikin masu rai. Allah ya kare ƙasashen mu, ya kare magabatan mu, Allah ya kare shugaban ƙasar mu Général d'Armée Abdulrahman Tchiani. Allah ya haskaka gaban shi, Allah ya kare shi gaban shi da bayan shi.
Allah ya kawo mu kwanciyar hankali, ya haɗa kan 'yan Nijar. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.